Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda take cewa ya isa don Allah ku yi shiru, nan ba gurin hira ba ne. Kamata ya yi ku mai da hankali ku saurari karatun da ake kafin a zo kanku. Riƙe baki Abida ta yi kan ta ce to bestie mun yi shiru, amma ai kya bari mu gaisa ko? Arifa ta ce gaisuwa ta nawa kuma? Ta faɗi haɗi da tattara hankalinta ta maida gurin da ake karatun. A hankali aka zo kan masu izu 20 inda su Arifa ke cikinsu. Ba ita ce ta fara yi ba sai da mutum gurin bakwai suka yi daga makarantu mabambanta da kuma ɗalibai biyu na makarantarsu wanda ita ce ta uku. Tunda ta fara ta ɗauki hankalin mafi rinjayen jama'ar da ke gurin saboda zazzaƙar muryarta da kuma yadda take fitar da makharij yadda ya kamata. Zuciyoyin jama'a da yawa ya tsuma. Zuciyoyin jama'a da yawa ya tsumu, kowa yana faɗan albarkacin bakinsa. Yayin da wasu ke cewa muryarta mai daɗi, wasu su ce yadda take karatun ne ya burge su. Masu sanin ya kamata kam tsantsar ƙwarewarta ce ta ɗauki hankalinsu. Ummi da ke jin yadda da yawan mutane ke yaba wa tilon 'yar tata ne ta faki ido ta goge wasu hawayen farin ciki. Ta saci kallon Akif tana kallon tsantsar alfaharin da ke kan fuskarsa. Ji take ina ma za ta iya faɗa mai Arifa jininsa ce. Ta yadda zai yi alfahari da ita da hujja. Duk ayar da aka jawo wa Arifa babu wacce ba ta yi nasarar ƙarasawa ba. Don haka tana gamawa gurin aka ɗau kabbara da ƙarfi. Daga nan aka kira Abida don ita ce mai karatu ta gaba. Haka nan Akif ya taho tarbarta ba ta gan shi ba. Ga shi da ƙyar take tafiya don jiri-jiri take ji. Tafiya ta yi za ta faɗi ai da sauri ya ƙarasa ya tarbe ta. Yana faɗin little princess lafiya? Lumshe ido ta yi ta buɗe da ƙyar ta gyaɗa mai kai lafiya lau. Amma da ta ƙaraso ce ta ce ina jin idon mutane ne da ya mata yawa ne, ka san kura ce. Ai ko gida zan tafi da 'yata. Amma ta ce sai ka bari a faɗi sakamako tukun. Ba haka ya so ba amma ba zai iya mata musu ba, don haka ya ɗauke ta suka koma gurin da aka tanada domin su. Suka zauna. Nan mutanen da ke gurin suka yi ta mai murna suna shi wa Arifa albarka. Kai ka yi sa'ar samun 'ya mai ƙwazo kamar wannan. Allah ya sa ta fi haka. Amma ke ta amsa su tana godiya. Abida ma ta yi ƙoƙari sosai. Don ita ma babu inda aka jawo mata ta kasa, don haka ba ƙaramin daɗi iyayenta da kuma masoyanta suka ji ba. Ɗalibai sun kammala karatu sakamako kawai suke jira wanda manyan malaman da ke gurin ke ƙoƙarin fidda gwanayen gasar. Sakamako ya fito inda a kowanne izu ake kiran wanda suka zo na ɗaya da na biyu da na uku aka jere su sannan aka fidda kowacce makaranta mutum nawa take da shi. Misali makarantar da ta zo ta farko Sautul Haq, saboda an samu ɗalibin da ya zo na ɗaya a masu izifi 60, sannan an samu ɗalibar da ta zo ta uku a izu 40, sannan sai Arifa da Abida da suka zo na ɗaya da na biyu a izu 20. Miftahul Janna ita ce ta zo makaranta ta biyu, inda ɗalibarta mace ta zo ta biyu a izu 60, ɗalibinta ya zo na uku a izu 40, sai ɗalibinta ya zo na uku a izu 20. Madinatul Ahbab ita ce makaranta ta uku inda ɗalibinta ya zo na uku a izu 60, ɗalibarta ta zo na ɗaya a izu 40. Nan aka gabatar da kyaututtuka na alfarma ga ɗaliban da suka samu nasara, ciki aka gabatar da wannan islamiyyar da Akif ya sa da kuma maƙudan kuɗaɗe sannan aka shaida cewa mahaifin ɗaya daga cikin yaran nan masu nasara ne ya ba da tashi gudunmawar amma ya nemi da kar a bayyana sunansa. Nan fa kallo ya koma sama a tunanin wasu ƙila ɗan siyasa ne ya haka don ya gyara siyasarsa. Kamar mai jawabin ya san me ke zuciyar wasu daga cikin jama'ar. Ai kuwa ya ce, na san da yawanku za ku fara tunanin ƙila wani ɗan siyasa ne ya yi wannan aikin. Duk da bawan Allah ya nemi da a ɓoye ko shi waye haƙiƙa ya cancanci yabo. Kuma da a ce duk masu kuɗi za su yi koyi da shi da tabbas lahirar da yawanmu za ta gyaru. Amma muna cikin wani yanayi da mai kuɗi bai san ya taimaki addinin Allah ba ko ya taimaki bayin Allah.
da ɗan abin da Allah ya hore masa. Burin da yawan masu kuɗi shi ne su ga sun gina duniya ta sigar da mutane za su ringa gani suna yabawa. Sai su manta cewa duniyar nan fa aro ce Ubangiji ya ba ka don ya gwada imaninka. Za ka iya samun lahirarka cikin sauƙi idan ka yi amfani da dukiyar da ya ba ka ta hanyoyin da suka dace. Sannan za kuma ka iya rasa lahirar idan ka yi ganganci. Bari in ɗan taƙaita a nan don mu samu gabatar da abin da ya tara mu. Allah ka biya wannan bawa naka da sakamako mafi kyawu. Allah ka ji ƙan iyayensa da kakanninsa, Allah ka shirya masa zuri'arsa, Allah ka raba shi da maƙiyansa ka sa ya fi ƙarfinsu. Allah ka ƙara masa zuciyar hidimta wa addininsa. Da shi da duk wani mai yi wa addini hidima da kuɗin shi ko da jikin shi ko da wata siga. Amin amin kawai ke tashi, wasu maganar ta shige su, masu halin ba da gudunmawa suka miƙa wanda wasu suka sa niyyar koyi da shi, wasu kuma suna ganin kamar jirwaye aka yi musu saboda kasancewarsu masu halin ƙin son taimakon addini. An samu wanda ya ba da kujerar Makka guda uku ga kuma baban Abida shi ma ya yi alƙawarin uku. To duba da makarantar da ta zo na ɗaya ita za ta ɗau makarantar da aka sa. Sai aka ba wa makarantar da ta zo na biyu kujeru uku da kuɗi kimanin naira miliyan 1. Makaranta ta uku kuma kujera biyu da naira 700,000 da ‘yan kai, wanda ya zo na ɗaya a izu 60 aka ba kujerar da ta rage guda ɗaya. A haka taro ya watse kowa fuskarsa cike da annuri, tuni Arifa ta wartsake suka rankayo gida. Fuskokinsu cike da farin ciki sun ɗan tadda ‘yan uwa da abokan arziki a gidan da suka sake musu fatan alkhairi. Gaba ɗaya an watse sai ‘yan gida kawai suka rage, yau kusan duk a ɗakin Amma ake hirar. Don haka Madam Murja tana can ɗakinta kowa na faɗin yadda musabaƙar ta ƙawatar. Ana kuma yaba wa ƙoƙarin yaran. Amma ce ta ce ya kamata kowa ya je ya kwanta tunda gobe ma in Allah ya kai mu suna da sauran hidima. A hankali aka fara watsewa. Akif sai da ya ga kwanciyar 'ya'yansa ya fita. Ummi ta fito wanka ta shirya cikin kayan barcinta za ta kwanta. Amma ta yi kiranta don ta lura ya manta wayar shi. Don haka ta ba Ummi ta je ta kai mishi. Hijab ta saka ta ƙara shafe jikinta da humra kafin ta fito. Amma ta ce ki kula dai kar ki ce za ki ƙwanƙwasa mai ƙofa, kar ki jawo hankalin jama'a. Gyaɗa kai kawai ta yi ta fita a hankali ta murɗe ƙofar ta shiga ɗakin. Duhu ɗakin amma banda can ba saboda fitilar barci ce a kunne. Duk da ta zo ganin shi, da ta ga babu alamar yana ɗakin bayan dogon waige-waigen da ta yi ba ta gan shi ba. Sai ta ƙarasa ta ajiye da niyyar fita. Shi kuma Akif ya gama wanka kenan ya ji an buɗe mai ƙofa. Tawul ya zara ya ɗaura a ƙugu. Ya fito kenan ya ga mace tana ta waige-waige kamar mara gaskiya, sai kuma ta nufi gadonsa. Ta aje abu ne ko ɗauka oho. Cikin sanda ya ƙaraso, tana juyowa suka yi karo. Ya murɗe mata hannu ta baya sai da ta saki ƙarar azaba da bata tsammace shi ba. Tsoro gaba ɗaya ya mamaye ta don bata ji zuwan shi ba. Samun ƙiciniyar ƙwatar kanta take yi, santsin ruwa ya kwashe su suka faɗa kan gadon shi, a nan ne suka ga fuskokin juna. Shagala suka yi da kallon juna na wasu mintuna kafin su ankara su yunƙura gaba ɗaya kuma suka buge juna. Hannu ya sa ya dafe ya tashi ya kunna fitila mai haske. Saurin kau da kai Ummi ta yi, sai a lokacin ya tuna ashe fa tawul ne a jikin shi. Tsaki ya ja, to wai ma me ya kawo ta ɗakin shi? Nuni ta yi mai da wayar shi da ta ajiye, sai ya haɗiye hannun shi guri ɗaya. Ya nuna mata ƙofa. Ummi da ta ƙi yarda ta sake kallon shi ta tashi tana gintse dariyarta. Akif kuwa zama ya yi ya rabka uban tagumi, shi bai san me yasa yake jin wani abu a kan baiwar Allahn nan ba. Yanzu duba dai yana zaman zaman shi ta ja mai tashin hankali. Ya sake jan tsaki ya miƙe ya koma bayi ya sako alwala, gaba ɗaya gadon shi ƙamshinta yake, can kuma sai ya saki murmushi. Ni dai wucewa na yi na ƙyale shi don gobe in Allah ya kai mu ina da ɗauko rahoto. Ummi ko da ta shigo ta samu Amma ta yi barci, ƙulle ƙofa ta yi ta je ta yi alwala ta zo ta kwanta. Barci ta yi mai cike da nishaɗi da mafarkan cikar buri. Tun da Ummi ta tashi yau ba ta zauna ba, abin karyawa na musamman ta shirya musu kafin ta ci gaba da kiciniyar aikinta. Don tuni ta ci ƙarfin aikin sannan ta samu ta kammala decorating cake ɗin Aniya. Cake ɗin birthday ta yi mata tun jiya har guda biyu, sai kuma ta yi wa Arifa ɗaya. Ko da ma'aikatan da aka yo haya suka iso ba ƙaramin mamakin aikin da ta yi suka yi ba.
Duk da a tunaninsu mutane da yawa ne suka yi, nan dai ta musu bayanin yadda take so su kular mata da aikin kafin ya ƙarasa. Ɗaki ta nufa ta samu su Aniya da Abida suna hira a ɗakin Amma, nan suka zauna tun da suka yi kalaci. Saboda tun safe yau Abida ta zo, don ta fi so a yi komai da ita. Ƙarfin hirar dai Aniya da Abida ne, sai sun matsa Arifa take amsawa da i ko a'a. Ummi na shigowa suka fara yi mata sannu da aiki, ta amsa tana kama hannun Abida suka shiga ɗaki. Sai da ta rufe ƙofa suka je suka zauna, Ummi ta ce, "Wai ni kam bestyn Habibti, me ke damun ƙawarki ne? Haka nan in na kalle ta yau sai in ji gabana na faɗuwa, ba ki lura da sauyawarta ba kwanan nan?" Ni ma dai Ummi yanzun na gama tambayar ta. Jiya ma sai da na tambaye ta amma cewa take ba komai. Ina ga ɗan hayaniyar nan ne da take gudu, amma za ta wartsake. To shi kenan, Allah ya sa. Suka amsa da amin dukkaninsu. Shi kenan, za ki iya tafiya. Kar su yi tunanin wani abu. To na gode Ummi, sai an jima. Ruwa mai zafi Ummi ta tara ta dawo ta ɗauki wayarta ta yi ma Akif message tana tambayar shi akwai kayan da yake so yara su sa ne? Ganin bai mata reply ba ta ɗauko wasu riga da suke cikin kayan da ya siya musu kwanan nan masu kyau. Ta ajiye da wasu haɗaɗɗun after dress da ta yi musu tsaraba daga Saudiyya. Kashe ruwan wankan da ta sa ta je ta duba aikin da ta bari ya ƙarasa. Sun kwashe komai sun yi packaging ɗinsa, dama ita kawai suke jira. A rubuce ta ba su umarnin su ɗau kayan su je can inda za a gudanar da liyafar su shirya komai a can. Kasancewar abin da Bahaushe ke cewa ibi da kanka iya cikinka. Wato save yourself za a yi, wato ka zaɓi duk abin da ya maka ka zuba daidai cinka. Cikin girmamawa suka amsa umarninta, nan suka tattara suka kwashi kayan suka yi gaba. Ɗaki ta nufa don shiryawa, ta san shi sarai mutum ne shi mai daraja lokaci, so ba zai so su makara zuwa gurin kamar yadda suka buƙaci jama'a su taru ba. Tana zuwa ta kuwa ta ga Amma da Momi Hajar, ta sha mamaki da ta ga an shirya yaran tsaf cikin kayan da ta fiddo musu. Masha Allah ta furta can cikin maƙoshinta yanda ba wanda zai ji. Amma ce ta kirawo ta ta ƙarasa gunta, kaya ne ta miƙa mata, fuskarta da fara'a ta ce, "Ga shi antin yara. Ashe ta yi muku ɗinki, yanzun ta kawo, ba ƙaramin daɗi na ji ba." Karɓa Ummi ta yi tana juya lace ɗin a hannunta, sak na jikin Hajar ɗin ne, babu abin da ya bambanta su. Sai ƙara riƙo hannun Momi Hajar ta yi da nufin mata godiya. Ganin haka Momi Hajar ta ɗora hannu a leɓenta alamar ki yi shiru. Ta ƙara da cewa, "Ai yi wa kai ne. Ni ban yi don ki min godiya ba, abin da ya sa ma ban tambaye ki kala ba don kar ya tashi daga surprise." Murmushi Amma ta yi tana ayyana anya da Momi Hajar ta san wace ce Ummi za ta mata wannan alkhairin. Allah dai ya sa lokacin da gaskiya za ta bayyana ta yi haƙuri ta rungumi Ummi hannu biyu-biyu su zauna lafiya, don ita ta san Ummi ba ta da matsala ko kaɗan. To ita ma Hajar ɗin a zamansu da ita tana kyautata mata zato. Gani ta yi Momi Hajar ta tashi ta ɗau ɗan kit ɗin da ta kamo hannun Ummi tana cewa, "Maza mu je ki shirya, kar a ce uwar taro ta makara." Murmushi suke gaba ɗayansu suka shige ɗakin Ummi, wanka Ummi ta shiga ta yi a natse. Sai da ta fito ne take cewa Momi Hajar, "Na gode fa sister, ke kam sam ba kya gajiya da hidima. Ban san da me zan biya ki ƙoƙarin da kike min ba." Tarar numfashinta ta yi da cewa, "Yanzu ba lokacin godiya ba ne, me na yi miki na godiya ma ni?" Anty Zuli, duk abin da na miki kin fi ƙarfinsa a gurina, amma in kin dage kina son saka min, to lokaci na zuwa da zan roƙe ki abu. Ina fatan ba za ki hana ni ba in lokacin ya zo. Insha Allahu in dai ba abin da ya fi ƙarfina ba ne zan ba ki. Hmm. In fa Anty Zuli ban da daɗin baki. Ta faɗa a sigar da suka yi dariya duka. Yau ni kam zan so nake in miƙa shirin da za ki rikita shi yau. Ummi da ke shirin zama ta ja ta tsaya. "Zauna mana." "Ba time Momi Hajar ta faɗa. Ni kam ba za ki min fenti a fuska ba. Gaskiya kin san ba na so. Kwantar da hankalinki, casual makeup zan miki, ni dai ba na so ki bar min fuskata a haka. Cewar Ummi. Allah zan je in faɗa wa Amma, kin ƙi tsayawa, kin san dai ba za ta ji daɗi ba. Zama Ummi ta yi ba don ta so ba, cikin ƙanƙanin lokaci Momi Hajar ta tsatso kyau iya kyau, sai yaba kyan da Ummi ta yi take. Haka nan dai ta fita ta bar ta don ta ƙarasa shiryawa.
Ɗaga les ɗin Ummi ta tana juyawa, aƙalla les ɗin zai yi 70K, ga purse da takalmi, ga mayafi, ga set ɗin sarƙa da ɗan kunne. Duk ta tanadar mata wanda za su shiga.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.